A wannan bidiyon insha Allah za mu faɗi fa'idan da za a yi amfani da wani tsiro wanda wani ganye wanda ake ce masa yansun, wanda ake ce masa anise da turanci. Ana nan ana sai da shi a wajen masu sai da kayayyakin ƙamshi ko wajen masu sai da kayayyakin shayi ko kuma wajen masu sai da kayayyaki na irin magunguna haka na musulunci ko kuma masu sai da kayayyakin yaji, spicy kenan. Ana nan ana sai da shi a wajen su. Ana ce masa yansun ko kuma a ce masa anise. Kala kala ne, akwai star anise, akwai kuma normal anise. To wannan yansun ɗin wanda ake ce masa anise, ga mata da suke fama da matsalan rashin zuwan jinin al'ada ko kuma duk lokacin da mace za ta yi al'ada tana yawan ciwon mara ko kuma tana yawan ciwon ciki. Wata ma in za ta yi al'ada tana yawan jin amai, wata in za ta yi tana yawan jin ciwon baya, wata in za ta yi tana yawan jin ciwon mara, wata in za ta yi sai ta yi ciwon kai, kasala. Duk akwai alamomi daban-daban da mace take yin al'ada wanda wasu kuma suna iya takurawa rayuwarta. Za ku ga idan mace za ta yi al'ada wani lokacin ma gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, ko yawo ba ta iya yi, ko yaushe tana kwance. To idan ana so a samu sauƙi a irin wannan larurorin na matsalolin al'ada, ana amfani da wannan yansun ɗin wanda ake ce masa anise. Yanda ake yi shine ana samun shi, idan aka samu wannan yansun ɗin wanda ake ce masa anise, idan da safe za a samu ruwan zafi, idan aka samu ruwan zafi ko kuma a ce wannan tafasasshen ruwa ne kamar kofi ɗaya, sai a samu wannan yansun ɗin, dama an ɗan daddaka shi ya faffashe ko ya yi gari ko kuma dai ya faffashe, to sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba shi a cikin wannan ruwan zafin, sai a bashi minti 5 zuwa minti 10. Idan aka bashi minti 5 zuwa minti 10 nan, sai a gauraya shi. Za a iya sa masa zuma domin a ƙara masa ƙarfi kuma a gyara ɗanɗanon shi wannan. To sai mace ta sha wannan, ko da sau ɗaya mace take shan wannan, insha Allah in dai matsalan al'ada ne ko rashin zuwan jinin al'ada ko ɗaukewan jinin al'ada, shine rashin zuwan jinin al'ada, ko kuma ya zo ya ƙi ɗaukewa, ko kuma wasa da al'ada take yi wa mace, ko kuma wadda idan ta kusa shiga menopause, ma'ana shekarun da za ta kai ta daina haihuwa. Akwai alamomi da dama da mata suke fama da su yayin da suka doshi wannan lokacin na da za su daina al'ada, ko da za su daina al'ada, ma'ana su daina haihuwa. Akwai alamomi da yawa da mata suke ji, ko irin ciwon jiki ko ciwon ƙafafu ko rikicewan al'ada, duk wannan yana iya zama alamomin wannan matsala ɗin. To yanda za a yi shine ana samun wannan yansun ɗin da zuma, da safe mace sai ta sha wannan. Za ta iya sha sau biyu a rana, za ta iya sha sau ɗaya a rana. Za ki iya sha kwana 3 kafin zuwan al'adarki da kuma kwana 3 bayan zuwan al'adarki. Insha Allah in dai kina amfani da wannan yansun ɗin, za ki ga kin samu canji a matsalan al'ada, al'adanki za ta gyaru kuma za ta daidaitu cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.
Yauwa, sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka. Kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka. Irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.